Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ‘yan uwana musulmi masu bibiyan mu a wannan shafin namu. Kamar kullum, ko yau mun zo muku da wani magani wanda likitocin addinin Musulunci suka tabbatar da shi kuma suka ba da dama a yi amfani da shi. Idan yau ne ka fara zuwa wannan shafin namu, to kar ka manta, ka daure, ka yi ƙoƙari, ka danna mana subscribe domin ci gaba da samun fa'idodin da muke yaɗawa a cikin wannan shafin namu na YouTube. Kasancewar za ka yi amfani da shi ko kuma ka sanar da wani ya yi amfani da shi. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu. Kamar kullum, yau ma mun zo muku da magani ne musamman domin gyara aure ta ɓangaren maza. Maganin zai amfani da maza da mata domin rage samun fitintunun da ke ɓarkewa a cikin gidajen magidanta tsakanin mata da miji. Masana sun yi hasashen cewa rikici da ake samu tsakanin mata da miji a ƙasar Hausa, kashi 70 na abin da ke tayar da rikicin yana da alaƙa ne da kwanciyar aure. Domin idan ɗaya baya gamsar da ɗaya, to lokacin za a yawaita samun matsaloli. Ta wannan dalili ne muka yi yunƙuri, muka yi ƙoƙari, muka zaƙulo muku ingantaccen magani wanda zai sa ku samu fahimtar juna da macen da namijin sosai sosai, kuma magani wanda baya ɗauke da kowace illa kamar irin wadda sauran magunguna ke bayar da illa ga magidanta idan suka sha shi domin samun kuzari. Wannan maganin ba shi ɗauke da kowace illa. Kamar kullum dai, ko a yau za mu gaya muku shi ne ɗaya bayan ɗaya, kasancewar muna son ku yi amfani da shi kamar yadda likita na addinin Musulunci ya bayyana. Wannan maganin za ka gan shi da sauƙin samu, amma kuma yana da aiki sosai, wanda idan ka yi shi ka jarraba ka ji daɗi, tabbas za ka yi mana addu'a kuma za ka ji daɗin kasancewar ka cikin ɗaya daga masu bibiyan mu a wannan kafa tamu ta YouTube. Wannan maganin ba wani magani ba ne mai wahalar samu. Abin da ake so, abu na farko, za ka je ka nemo kwakwa. Kwakwa dai kowa ya san kwakwa, wannan faran kwakwa wadda idan aka fasa ta za a tarar da ruwa a ciki. Sai ka sayi ƙwallonta ɗaya, ma'ana ƙwara ɗaya. Idan aka fasa kwakwan, ruwan suka zubo, sai a sa su a kofi ƙarami. Daga nan sai ka ba da ita kwakwar, matarka ta yayyanka ta, za ta iya daka ta. Idan kuma tana da blender mai ƙarfi wadda ke iya niƙan kwakwa, sai ta niƙa. Idan ma ba ta da, akwai sauran abubuwa ko kuma akwai kayayyakin kicin da ake amfani da su wurin goga kwakwan ta zama kamar gari. To idan aka yi haka, sai ka saka ta cikin wa'ancan ruwan kwakwan da ka tanada a gefe, sai a saka ta. Sai ka nemi gwangwan madaranka, ƙaramin gwangwan madara na ruwa, kowace kala, in dai madara ce ta ruwa, kowace kala akwai kwakwa a ciki, za ta iya yi. To sai ka ɗauki gwangwan madaranka ka juye a cikin wancan ruwan kwakwan da niƙaƙƙen kwakwan da kake da shi. Bayan ka juye, sai ka ƙara ruwa ko kuma ka sa wani abu wanda zai sa ya ƙara, kamar irin ƙanƙara haka ko kuma makamancin haka, don wani ya fi son ya sha da sanyi, kuma sha da sanyin ba illa ba ne. Amma dai ka ƙara ruwa ko wani abu da zai zama kamar teacup, kofin shan shayi guda biyu, sai ka sha ɗaya ta sha ɗaya har tsawon kwana 3. To ina tabbatar ma idan ka jera wannan abin a kwana 3, to tabbas za ku yi wata ɗaya da yardar Allah kuna fahimtar juna da kai da iyalinka, kuna jin daɗin kasancewa tare da juna. Ya so idan aka ƙara yin albashi, wani wata ya fito, sai ka sake yin hakan. Shikenan, ka gama samun matsala da iyalinka. Ba a raga komi a cup ɗin, za a canye, za a shanye, za a suɗe, za a lashe dukkanin abin da ke cikin cup ɗin bayan kun raba da kai da iyalinka kofi biyu. Ka fahimta, kwakwan bai zama dole sai ka sa ta duka ba. Yauwa, za ka iya sa ta daidai ruwanta.
Domin mun baro bayani, ba mu muku bayani tun a farko ba. Ba duka ƙodagon kwakwan za ka saka ba. Abin da yasa na ce ka sayi ƙodagon kwakwa, saboda muna buƙatar ruwan kwakwan domin da su za a yi aikin. Shi ne dalilin da ya sa muka ce ka sayi ƙodagon kwakwa. Amma idan ka auna adadin kwakwan da za ta yi daidai da ruwan kwakwan, to ya isa haka. Sai ka zuba gwangwan madara ɗaya. Da ruwan kwakwan da niƙaƙƙen kwakwan su ne muke buƙata. Idan ka zuba gwangwan madara ɗaya bai ishe ka kwaf 2 na shayi ba da kai da matarka, nan ne muka ba da dama muka ce za ka iya ƙara ruwa domin ya ishe ku, ko kuma ka saka ƙanƙara in kana buƙata da sanyi. Mun gode da lokacin kallo. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafin namu, domin kuwa za mu ci gaba da kawo muku fa'idodi na magunguna daga addinin Musulunci, wanda idan kuka yi amfani da su za ku ji daɗi da iyawar Ubangiji. Mun gode. Amma fa kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like domin ci gaba da kasancewa tare da mu da kuma ƙarfafa mana gwiwa.